Dan Kala Kato ya ce Qur'ani zalla, sai dai ya ce suna tambaye ka, suna tambaye ka, suwaye? Ni ma ban sani ba. Suwaye? Suna dai tambaye shi, ban sani ba. A lokacin Annabi akwai mushrikai, akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai kuma musulmi, akwai munafukai. Duk a zamanin Annabi akwai waɗannan. To wa yas'alunaka din suwaye? Suwaye a cikin waɗannan mutanen? Yahudawa ne, Nasara ne, mushrikan Larabawa ne, ko munafukai ne, ko sahabbai ne? Ba shi da wata ansa da zai ɗauko daga Alƙur'ani. To kaga a nan sai dai ya shiga ɗirkaniya ko ya yi ta kame kame ko ya kawo bayanansa shi da ya ce ba za a karɓi na kowa ba sai abin da sai Alƙur'ani. To amma mu da yake mun yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke bayani, muka koma sunnarsa sai muga tafsirin ayar dalla dalla. Hadisin Anas wanda yana cikin Musnad na Imam Ahmad, yana cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas dan Malik ya ba mu labarin yadda ma ayar ta sauka, cewa Yahudu su suka kasance idan mace a cikin su tana al'ada, to ba sa zama su ci abinci tare da ita, ba sa zama da ita wuri guda a cikin gida, sai dai a mata wani ɗakin ta can, wata bukkar ta can, aje a kai ta a rufe ta, a dinga kai mata abinci kamar wata dabba. Ba za a zauna da ita inda ake zama da sauran mutane ba. To shine sai sahabbai suka zo suka yi tambaya, ya Rasulullahi, ga abin da yake faruwa a cikin Yahudawa. Su Yahudawa a lokacin suna takama su ne Ahlul kitabi, su Allah ya ba su littafi. Don haka sai su zo suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato suna takama da abin da suke yi cewa saukakken addini ne. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wa yasalunaka anil mahid da ayat ta buɗe da shi. Kaga shi dan Kala Kato ma ba zai iya gaya maka waye ne mai tambayar ba, tunda dai Allah ce suna tambayar ka su waye. Shi dan Kala Kato ya ce Qur'ani zalla, sai dai ya ce suna tambayar ka, suna tambayar ka, su waye? Ni ma ban sani ba. Su waye? Suna dai tambaye shi, ban sani ba. A lokacin Annabi akwai mushrikai, akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai kuma musulmi, akwai munafukai. Duk a zamanin Annabi akwai waɗannan. To wa yas'alunaka din suwaye? Suwaye a cikin waɗannan mutanen? Yahudawa ne, Nasara ne, mushrikan Larabawa ne, ko munafukai ne, ko sahabbai ne? Ba shi da wata ansa da zai ɗauko daga Alƙur'ani. Amma mu tunda mun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisansa su suke fassara mana Alƙur'ani, kana komawa cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Bukhari zaka ga cewa sahabbai ne suka zo suka yi tambayar. Kaga wa yasalunaka ay sahaba, sahabbai ne suka zo suka yi tambaya. Yana iya rigima ya ce ai duk inda wa yasalunaka ya zo Alqur'ani ana nufin sahabbai. To kaga a nan na farko dai abin nan wannan shine ake kira al-musadara ala al-matlub. Abinda nake jayayya akan da nake jayayya da kai akan sai ya zama kuma shine hujjarka. Ai ni ina jayayya da kai akan cewa ina ka samu cewa sahabban ne. Kaga kai mun hujja da cewa ai sahabbai ne, kaga kuma kawo abin da nake maka jayayya akan sa. Tare da cewa akwai tambayoyin da ba Alqur'ani ba sahabbai ne suka yi ba. Wa yasalunaka anir ruh, qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ba sahabbai ne suka yi wannan tambayar ba, Yahudawa ne suka zo suka yi wa Annabi wannan tambayar. To hadisin Anas ya nuna mana cewa sahabbai ne suka tambaye Annabi, kuma sun gaya masa abin da Yahudawa suke yi ne. Idan mace tana al'ada a cikin su ba sa zama da ita, ba sa cin abinci da ita, suna ware mata wani waje can su aje ta. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kullu shay'in illa nikah. Ku yi mu'amala da su a komai amma banda saduwa ta aure. Kaga ashe kenan abin da ake nufi da fa'tazilun nisa da wala taqrabuhunna shine kada ku sadu da su. Alqur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma'anar ayar, amma in ka ajiye fassara Annabi sallallahu alaihi wasallama to a nan sai dai kai ta dirkaniya ko ka kata ka fassarar da kanta. Shi kuma hatta ya tsuhurna ana nufin jinin su ya ɗauki, ana nufin daukewar jinin, tunda abu tsarki bi Allah ya faɗa hatta ya tsuhurna fa idza tatahharna, akwai ya tsuhurna akwai tatahharna. Ya tsuhurna shine daukewar jinin, tatahharna shine wanka. Amma wannan ba za ka gan shi ba sai ka koma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka koma tafsirin Ibn Jarir, riwayar Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, ce idza hatta yatahurna ay At-taharatu min ad-dam, har sai sun tsarkaka daga wannan jinin, wa tatahharat bil ma, kuma sun yi wanka. Wannan shine tafsirin Mujahid da Ikrima da Al-Hasan da Al-Layth ibn Sa'ad Al-Misri. To saboda haka kaga ashe fahimtar ayar kawai ba tare da komawa ga sunna ba, to mutum kawai kansa ne zai kulle ko kuma ya tasha shi faɗi. Haka da muka zo muka ɗauki ayar alwala.